Shin kana tunanin AI amfanin shi kaɗai shine a dinga haɗa magi da take dafa abinci 'yan lokuta? Ko kuma a dinga generating kiɗa ko kuma hotuna kaɗai? To abin ya wuce haka. A wannan series ɗin zan dinga kawo muku abubuwa da ake yi na ci gaba a ɓangaren fasaha da kuma kimiyya. Yau za mu yi magana a kan yadda za a karanta abin da mutum yake ƙoƙarin ma ya yi tunani tun kafin ma ya yi. Kamfanin Meta na Facebook kenan da kuma wasu universities a Europe tare da wasu manya-manyan asibitoci a duniya sun ƙirƙiri wani abu da ake kira Brain 2 QWERTY. Wannan wani system ne wanda zai iya cankar abin da kake tunani a cikin kanka tun kafin ma ka rubuta shi. Yana amfani da brain waves ɗinka ne, wato wasu irin electrical charges wanda ƙwaƙwalwarka take fitarwa a lokacin da kake tunani ko lokacin da kake yin wani abu. Ga yadda abin yake aiki na, an yi amfani da mutane guda 35, an ba su jimloli na Spanish a kan su haddace. Sai aka saka suke ƙoƙarin su typing waɗannan kalmomi da suke cikin waɗannan jimloli a hankali a hankali, ana recording motsin ƙwaƙwalwarsu, wato waves ɗin da ƙwaƙwalwarsu take fitarwa a lokacin da suke wannan typing ɗin. An yi amfani da abubuwa guda biyu wanda ake kira EEG da kuma MEG. EEG yana nufin electroencephalogram. Wannan kawai ka ɗauka kamar wata hula ce da zaka saka a kanka wanda take da sensors a jikinta wanda za su dinga iya ɗaukar electrical charges na ƙwaƙwalwarka. Sannan kuma akwai MEG, magnetoencephalogram. Wannan ka ɗauke shi kamar wata scanner ce wanda za a saka kusa da kanka, tana ɗaukar magnetic activity na ƙwaƙwalwanka. Tunda ƙwaƙwalwarka tana fitar da electric charges da kuma magnetic charges, ko kuma a ce magnetic fields. Sai aka dinga ɗaukar wannan brain charges ɗin da ake ɗauka ana passing ɗinsa ana tura wani AI model kamar dai ka ce ChatGPT, sannan kuma da language model wanda aka train ɗinsa da Wikipedia ɗin Spanish, tunda da yaren Spanish ake yi. Ana ɗaukar wannan charges ɗin sannan kuma ana tura model ɗin, model ɗin yana ƙoƙarin ya gani ko zai iya cankar abin da wannan mutumin yake tunani gaba. Sai EEG ɗin, wato magnetoencephalogram ɗin, ya samu accuracy na 68%. Wannan ya yi ƙoƙari sosai tunda abu ne wanda aka fara shi kwanan nan. Sannan shi ma kuma EEG ɗin, electroencephalogram ɗin, shi ma ya yi ƙoƙari amma dai bai kai na MEG ɗin ba. Amma model ɗin da ake yi da wanda ake ƙoƙarin hasashen abin da mutum yake tunani. Kai, kar ku tsorata ba, wannan tech ɗin baya aiki haka kawai akan mutum, sai a wani specific guri, sai a wani guri na musamman su babu hayaniya, sannan kuma an yi controlling yanayin ihu da hayaniya da iska da komai na wajen. Kamar a lab kenan, abin da bai zo ba tukunna. Amma wannan zai iya taimakawa mutane wanda ba su da dama da za su iya motsi ko su yi magana, za a iya ɗaukar wannan brain waves ɗin nasu don a dinga ganewa me suke cewa ko kuma a iya magana da su ma. Allah ya sa mu dace. Idan kuna son irin updates ɗin nan, ku danna like sannan ku yi subscribing, ku share wannan videos ɗin saboda mutane san me ake ciki a duniyar fasaha da kimiyya a duniya. Na gode.